والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 14 ga watan shida shekara ta 1439 hijiriya, wanda shi ya dace da 2 ga watan uku shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 37 a cikin wannan littafi na Al-Fusul fi Sirati Rasul na Imam Ibn Kathir, Allah masa rahama. A yau ya kamata mu tashi ne a ghazwatu Bani Quraiza, ko ghazwatu Bani Quraiza. Amma kafin nan, a cikin ghazwatul Khandaq, wato yaƙin gwalalo da muka karanta, akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu sa ido a kansu, mu lura da su. Na farko dai, alamomi ne na tabbatar da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da suka yi ta faruwa a lokacin da ake tonon wannan rami da ake ce da shi al-Khandaq, ramin da ake tono aka kewaye garin Madina da shi. Abubuwa sun bayyana ƙwarai da gaske na mu'ujizojin Annabi alaihi salatu wassalam. Ga shi dai cikin wahala suke, ana cikin yunwa da tsananin sanyi da rashi da kuma tsoro, amma kuma a wannan yanayi ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta bayyana alamomi na nuna annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jabir bin Abdullahi ya lura da yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki a wannan lokaci da ake wannan tono. Ya kalle shi sosai, ya ga yana cikin tsananin yunwa, ba abinci, ma'ana a cikin yunwa ake yin tonon. Jabir shi ya duba ya gani, ya fahimci haka, ya yi mulahaba. Da haka a lokacin ya ce, ya Rasulullahi, ina neman ka bani izini. Bai gaya mai me zai je ya yi ba, amma sai ya ce yana so ya ba shi izini, ya ba shi dama zai tafi wajen iyalinsa a can Madina don ya je wani abu. Annabi ya ba shi izini ya tafi. Yana zuwa sai ya ce, ke, na lura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin makhmasa, matsananciyar yunwa. Ya ce ki yi ƙoƙari ki yi masa abinci ko ya yake. Su ɗin ma a gidan babu wadataccen abincin. Aka samu ‘yar ƙaramar dabba aka yanka, matar shi Jabir ɗin ta ɗauki alkama ta niƙa, sannan kuma aka ɗora tukunya a wuta, aka ɗan yi masa abinci, wanda wannan abincin shi ma bai kai ya kawo ba, nasa ne kawai aka yi, ba wanda zai ishi kowa da kowa ba. Jabir bai tsaya ko ina ba, ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce, ya Rasulullah, da Allah ina son ganinka. Ya ce, to ya aka yi? Sai ya ce, ɗan abinci ne haka da na ɗan yi maka, na ga kana cikin yunwa, ka ɗan kewaya ka ɗan ci abincin haka ko yaya. Mu je mu a ɗan ci abincin sai a dawo. Shi yana ganin abincin nan bai da yawa, abinci ne da zai ci mutum ɗaya ko mutum biyu, wanda wannan matar ta yi mashi, matar shi kenan. Wanda Allah shi da ya zo zai tafi, kawai sai ya ce, jama'a ku taho, Jabir ya mana abinci. Shi kuma gayyatar da aka yi, Jabir yana ganin abincin mutum ɗaya. Wallahi ta kiran sahabban nan sai da ya kira mutum 1000 akan abincin da aka yi shi na mutum ɗaya. Ya kira mutum 1000. Jabir ya ɗora hannu a kayan shi gab. Ya shiga cikin ruɗu da damuwa. Haka aka tafi raɓe-raɓe da jama'a. Sahabbai dama duk a cikin yunwar ake, ana ta murna Jabir ya yi abinci. Ya je ya ce, to ke yau fa an yi ta fa. Me ya faru? Ce wallahi manzon Allah ya ce wallahi manzon Allah ya gayyato mutane da yawa.
Ya za a yi? Sai annabi ya lura cewa Jabir yana cikin damuwa, ya ce kaga, ka gaya wa matarka kar ta sauke abincin daga kan wuta, kar a sauke daga kan wuta, bari in shiga gidan. Ya zo da sahabbai ya ce su jira, ya shiga gidan ya ce ina tukunyar? Suka ce ga ta nan. Ina tukunyar da za a yi gurasa ko wanda aka niƙa alkama? Ce ga ta nan. Ina ta nama? Ya ce to ku rufe. Ya yi addu'a, ya ce a bashi abin ɗiban abincin, aka bashi. Wanda Allah ya ce to a rinka shigo da mutane kaɗan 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 kaɗan. Ya yi addu'a ya sa albarka, ya ce a rinka shigo da mutane goma goma ko na makamancin wannan. A shigo da su a zuba musu a faranti su ci su ƙoshi su fita. A shigo da wasu a zuba, sai da aka zuba musu baki ɗayansu suka ci suka ƙoshi. Kuma abin mamaki, Jabir ya ce wallahi tukunyar nan yadda ka san ba a ɗebe ta ba. To wannan abun ya faru ne, wannan kissar ta faru ne a wannan yaƙi na Khandaq, Ghazwatu Khandaq. To kaga yana nuna mana lallai mutanen sun samu yaƙini akan biyayya da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan yana nuna lallai shi annabin aikakke ne daga Allah. Allah ƙara mana imani da shi. A wannan yaƙi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Ammar bin Yasir yana ta tono, yana ta tono, yana ta tono wannan rami da ake tonawa. Sai yake ce da shi, waiha Ammar sataqtuluhu alfi'atu albaghiya. Shi Allah sarki Ammar bin Yasir, wannan Ammar din alfi'atu albaghiya, wasu jama'a da suka yi zalunci su ne za su zo su kashe shi. Bai fa mutum ba, abun fa bai zo ba fa. Ya ce ka ganka nan, wata rana wasu ne za su kashe ka. Ammar bin Yasir bai ce to ya za a yi yanzu ya musan Allah bayan da zan dan kuɓuta ko suwaye ya za a yi. A'a, kawai ya riga ya gaya masa, ya ci gaba da wannan tono. Haka kuma aka kashe shi a yaƙin Siffin lokacin da ake faɗa tsakanin Muawiya da Aliyu bin Abi Talib. Shi Ammar din a lokacin yana ɓangaren Aliyu ibn Abi Talib. To wannan kenan, kaga shi ma wannan alama ce ta annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta faru a wannan yaƙi na Gwalalo. Bayan wannan abu na uku, ana cikin tono, sahabbai suna ta tona dutse, suna ta tonar rami, sai wani dutse ya zo aka gagara fasa shi. Kowa ya zo ya ɗauki digarsa abun tono, in ya dake ta sai ta yi sama kawai, sai ta naɗe. Ya ƙi fashewa a cikin rami ne dutse, kuma dole sai an tone shi an wuce. To dutse kan ya ƙi fashewa. Aka ce ya Rasulullahi, al'amari aiki fa ya tsaya. Ce me faru? Ai ga wata kudiya, wani dutse a cikin ƙasa ya ƙi fashewa. Sai ce to ba laifi. Ya ce ku bani abun tonon, aka ba shi. Shi ma fa tonon yake. Dan ya aka yi, kowa sai aka yanka masa mitas. Kai daga nan zuwa guri na zuwa nan ka ta tono sai kai mita kaza a faɗi da zurfi, kai ma haka, kai ma haka. Haka ya raba su, ba wai cakuɗa su yi wuri guda ba, kowa yanka masa aka yi. So kafin nan an yi tonon. To shine a cikin tonon da ake aka za ka tarar da wannan dutsen. Manzo Allah ya zo ya ɗaga digarsa ya daki wannan dutse malam. Yana dukan dutsen ne ya ce Allahu Akbar. Ma'ana kai dutse ka sani akwai Allah, shi ya fi kowa girma, ba kai ka fi kowa girma ba. Da ya dake shi ya yi kabbara, wallahi malam sai gashi sai wuta, pau walai, dutse ya fara fashewa. Sai annabi ya ce a cikin wannan wutar da kuke gani ta buɗe ta yi haske ɗin nan, ya ce wallahi Allah Maɗaukakin sarki ya bani makullan ƙasar Sham gaba ɗaya. An nuna mun gashi nan zan je za mu samu nasara a Sham. Ya ce ina ganin manya-manyan benaye, inni la ubsiru qusura al-amra as-sa'a. A yanzu ɗin nan gashi nan na ga manya-manyan benaye na ƙasar Sham. Ya sake ɗagawa ya daki wannan dutse duka na biyu, ya ce Allahu Akbar.
Yace wa taitu mafatiha Faris, an bani makullan Farisa ga baki ɗaya. Yace wallahi yanzu ina ganin qasru al-madain al-abyad, wani babban bene ana ce shi qasrul madain. Yace gashi nan Allah nuna mu. Dutse ya daɗa fashewa, ya daɗa tafkasa duka na biyu. Yace Allahu akbar. Yace utaitu mafatihal yaman. Yace gashi nan a wannan hasken wutar da na gani shi ma an bani ne, an bani makullan ƙasar Yaman gabaki ɗayanta. Yace yanzu ina ganin abwabu Sana'a min makani hadhihi sa'a, ƙofofin Sana'a a wannan wuri nawa da nake a nan Madina. Wannan hadisin bishara yake yi, wannan kisar dutsen nan da yake fashewa da annabi ya zo ya dake shi a ciki, kuma sai aka samu bishara ga musulmai a nan gaba cewa insha Allah su suke da nasara. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato shine zai samu wato ci gaba. Shi yasa shine abin da Qur'ani ya kaito, hada ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wannan shine abin da Allah ya musu alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya yi gaskiya a cikin abin da ya alƙawari. A wannan lokacin akram kallah da annabi yake wannan bishara yake gaya wa sahabbai, to su ko munafukai kawai sai suka kama izgilanci. Kaji, ka duba fa munafiki, suna fa tare da sahabban a lokacin. Wai da ya faɗi wannan magana sai a koma gefe ce kaji mutum, wai kaji a dukan dutsen nan da wai yana cewa wai zai ɓace Yaman, kaji wai yana cewa wai Sham ma wai tana hannu, kaji yana cewa a'udhu billahi. Suka yi ta izgilanci wa annabi. Sai haƙuri, shi da munafiki haka yake, da wahalan sha'ani. In an yi gabar to shi ba gabar ɗin ne ba. Yasa duk wanda zaka ga ana tafiya tare da abu yana komawa gefe yana zagon ƙasa, to kar ka rage kar ka ƙara munafiki. Shine amfanin ilimi, ka karanta tarihi ka gane. Kuma kar ka yadda ka ce wai kai ai saboda kai kai ne ko ku ne wai bara a samu munafukai a cikin ka. Aka samu munafukai a zamanin annabi, karewa dai imani kenan. Wanda waɗannan Ƙur'anin ne yake sauka a gabansu a zahiri a fili, kuma annabin shine a zahiri a fili, amma bai hana su yi munafurcin ba. Sai yanzu a ɗan ƙaramin wa'azinku da wani masallacinku da wani da'awarku da wani malamanku da wani abu ku ce wai ba munafukai. Dole a samu munafukai. Kuma shi tsiyarsa na sha faɗa a karatu ina maimaita muku, ba a gane munafiki a rigarsa, ba a gane shi a kaza ɗinsa. Yau da gobe wani wallahi haka mutu ba za a gane munafiki ba. Kuma in Allah ya sa da shi za a yi sallah, wataƙila ma yana sahun gaba. Kuma in Allah ya sa da in za a je jihadi da shi za a je. Kuma in an zo wani aiki na musulunci zahiri zai zo shi duk abin da yake yi mutane su ga yana yi, cewa ai dai ana tare da shi a cikin musulunci, amma kuma yana yi wa mai addinin zagon ƙasa, yana sassaƙe shi, yana illata shi. Hada huwa an-nifaq. Wannan shine munafurci. In ba ka za ka iya tambaya ka ce a ke yanzu wannan su ko a ina suka faɗi wannan? A cikin sabon suke faɗa. Ja gefe kus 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 kus, ana ganin annabi ana dariya, ana wulaƙanta shi. Yanzu ka nemi Allah ya tsare ka da sharrin da makircin munafiki. Yanzu nan sai banka wata wuta sai ta cinye wurin nan gaba ɗaya, kuma yana kallo da shi za a zo ana kashe gobarar, ya tada gobarar kuma da shi za a zo ana kashe ta. Allah ya kiyaye. Yasa cikin suratul Ahzab tun daga aya ta 13 har zuwa aya ta 20, in ka samu dama ta ka karanta aya 13 zuwa ta 20, duk bayanai take akan munafukai, irin tasirin da munafukai suka yi da barnar da suka yi a wannan lokaci din. Tana bayani akan nafsirin munafukai da irin maganganun da suka yi ta faɗa na irjafi da takzili, taɓar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, da taɓar wannan da munafukai suka yi ta yi na ziga sahabbai su hana su su yi aikin, ko kuma a cusa mutum wani ra'ayi na banza, ga yunwa da ake fama, Ga tsananin zafin rana, ai a tsananin sanyi. Allah ya ba da nasara, sahabban nan suka yi ta tonon wannan rami har Allah Ubangiji ya sa aka ainihin kammala tonon nan, kuma wannan tsari da aka yi na yaƙi ɗin kuma ya ci nasara da taimakon Allah. Wannan abin da yake nunawa shine baka isa ka hana munafiki munafurcinsa ba, baka isa ka hana shi ba, kar ka ɓata kanka lokaci. To amma kuma riƙonka da Allah to zai ciyar da kai gaba. Kamar mutum ne ya hau mota yana tuƙa mota yana tafiya, sai ya zo wajen karnuka suka biyo shi da gudu suna haushi. Kai baka isa ka ce wa karen nan kai ka daina mun haushi ba, ko za ka iya? Ba za ka iya ba. Amma kuma shi karen bai isa ya hana motar ka tafiya ba. Daman ko dai baka guri ko ka taka shi. To kenan ƙarfinka ya wuce haushin karen nan ya maka tasiri. To haka shi munafiki, in kana da ƙarfi a addini, kana da ƙarfi a imani, to a rayuwarka za ka ci gaba da tafiya. Ba kai saka hana shi abin da zai yi ba, amma kuma ba zai nasara a kanka ba. Sai dai kuma wani ƙaddara da Ubangiji ya ƙaddara, akwai ibtila'i da Allah yakan ɗora mutane. Allah ya gane da. To idan za ku yi tunawa a satin da ya wuce muka ce da annabi ya dawo gida har ya shiga yana wanka ko sahabbai sun ciccire makamai ko, sai ga mala'ika Jibril sai zo yake cewa to ku ɗin daman har kun sauke makamanku ne? Har kun sauke makamanku? Sai ya ce to mu mala'iku ba mu cire makamanku ba. Ka gaya wa sahabbanka maza maza kai ma ka mai da kayanka na yaƙi yanzu yanzu nan a tafi Banu Quraiza. Su waye Banu Quraiza? Waɗannan Yahudawan da muka ba da labari. Annabi ya yi alƙawarin zaman lafiya da su ƙawance, suka yaudare shi, suka haɗa baki da Qurayshawa, aka je aka warware wannan alƙawarin. To an warware alƙawari kuma an je yaƙin da Allah ba musulmi nasara, kuma sun dawo Madina suna zaune. Sai Jibril ya ce to ai ba magana a zauna kuma da su. Shi da manzo Allah yana ganin bari in an gama wannan, misali an gama wannan yaƙin, an dawo gida an samu natsuwa, kuma su kuma a tinkari ya za a yi da su. Jibril ya ce ai ba zama, yanzu yanzu mu tafi. Wallahi malam haka aka tafi malam daidai lokacin sallar la'asar. Ba shiri in gaya maka. To shine malam ya ce ghazwatu Bani Quraiza. To bari mu je me Imam Ibn Kathir ya ce. Yace nadhkuru fihi ghazwata Bani Quraiza fa nahada sallallahu alaihi wasallam min waqtihi ilaihim wa amara al-muslimina an la yusalli ahadun salat al-asr wa qad kana dakhala waqtaha illa fi Bani Quraiza. فراح المسلمون أرسالا وكان منهم من صلى الأسر في الطريق وقالوا لم يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الصلاة إنما أراد تعجيل السير. وكان منهم من لم يصلي حتى غربت الشمس ووصل إلى بني قريظة ولم يعنف واحدا من الفريقين. إمام ابن كثير يتي أنا نقول wannan fasali za mu yi muku bayanin yaƙin Bani Ƙuraiza. Su ne wannan wanda Jibril ya ce a tashi a tafi inda su, a nan unguwa suke a Madina. Fa nahada sallallahu alaihi wasallama min waqtihi, a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yunkura ilaihim tafiya zuwa gare su. Ya umarci musulmi ya ce kai kar wanda ma ya yi sallar la'asar, kaga fa lokacin la'asar fa yayi, ya ce to kar wanda ya yi sallar la'asar sai a Bani Quraiza. La yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza. Kada ɗayan ku ya yadda ya yi sallar la'asar saboda tsabar gaggawa, a fita a fita a fita a fita, Allah ya turo ya ce a fita, to la'asar ɗin ma ba za a yi ta ba, a je can garin nasu a yi ta. Wa kana minhum man salla al-asr fi at-tariq faraha al-muslimuna arsala, musulmai suka tafi jama'a jama'a.
Waɗancan gungun su tafi, waɗancan ai annabi ya ce a fita, waɗannan ma su tafi, waɗannan su tafi. Amma daga cikinsu sai aka samu rabuwar kai, fahimtar ra'ayi guda biyu. Wasu suka ce jama'a to ga la'asar ta yi, kuma annabi ya ce mu tafi Bani Ƙuraiza, kar wanda ya sallah sai an je Bani Ƙuraiza. Wannan yana nufin kada a yadda a yi sallan nan ko la'asar ɗin nan za ta fita sai a filin yaƙin Bani Ƙuraiza, inda annabi ya ce kar a yi sallah illa fi Bani Ƙuraiza. Wasu suka ce a'a, ba yana nufin kar a yi la'asar ko da a hanya ba ne, yana nufin a yi gaggawar tafiya, amma in lokacin sallah ya cimma mutane to ko da a hanya za su iya yin sallah. Wannan ra'ayi na biyu kenan. Kamar yanzu kai ne za ka tura yaranka ka ce su tafi Mariri saboda wani abu da za ka yi a can, ga lokacin la'asar ɗin ya yi, sai ka ce kai maza ku tafi, ku je kar ku yi sallah sai a Mariri. To kenan wannan magana ta ka tana nufin ko la'asar ta wuce musu a hanya gosulo ya tsare su, kar su yadda su yi sallar la'asar ɗin sai sun yi ta Mariri? Ko yana nufin ku yi gaggawa ku tafi Maririn nan, amma in lokacin sallan yayi, tunda lokacin sallah kan ai wani abu ne daban, a yi ko da a hanya. To wannan shine saɓanin da su sahabbai suka fahimta, saboda tsabar gaggawan bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu suka ce kai, mu fa ba za mu yi sallar nan wallahi, ko isha'i za ta kai mu wallahi sai a can. Wasu kuma suka ce a'a, za mu yi gaggawa mu tafi, amma in la'asar ɗin nan ta ritsa mu a hanya, lokacin ta ya nuna ba mu ƙarasa Banu Ƙuraiza, mu ga in mun je Banu Ƙuraiza sallah ya wuce, lokacin sallah ya wuce, to gaskiya za mu yi a hanya. To shine Imamu Zahabi ne yake cewa wasu sai suka yi sallah fi tariq, ma'ana suka yi sallar la'asar ɗinsu a hanya. Amma manzon Allah ba yana nufin tarkus sala ba ne, umarnin da ya bayar ɗin ba yana nufin ai kar ai sallar ba ne, yana nufin ai sauri a tafi ne. Innama arada ta'jil as-sayri, yana nufin a gaggauta tafiya ne. Wa kana minhum man lam yusalli hatta gharabat ash-shams. Allahu akbar. Wasu daga cikin sahabban kuma akwai wanda bai yi sallan ba kwata kwata har sai da rana ta faɗi. Su kuma tsaban bin umarni ne, suka ce a'a, ai ya ce mana sai a Bani Quraiza, so mu ba za mu yi ba, za mu yi ta tafiya, lokacin da muka isa Bani Quraiza a can za mu yi sallah. Annabi ya mai da sallah yau a yi ta a Bani Quraiza. Wa wasala ila Bani Quraiza, manzo Allah ya isa Bani Quraiza, aka ba shi labari ai kaji wasu sun yi sallah a hanya, wasu kuma ma sai yanzu da rana ta faɗi masu kai sallah. Walam yu'annif sallallahu alaihi wasallam wahidan minhum, annabi bai zargi ko bai soki ko bai aibanta, shine at-ta'nif, ba zargi ba suka ba aibanta ko ɗaya a cikin su. Bai ce kai ya aka yi baku sallah ba sai a nan, sai bayan rana ta faɗi. Sannan kuma bai ce ku kuma ba na ce kar a yi sallah sai a Banu Quraiza ba, to bai yi magana ba, kawai sai ya shiru. Kenan nan ya tabbatar da dukkan su daidai suka yi, ko dai ma akwai kuskuren ma dai, dan a shari'a idan mutum ya yi ijtihadi wajen neman daidai sai ya aikata kuskure, wajen neman daidai sai ya aikata kuskure, to Allah yana ba shi lada ɗaya akan wannan kuskuren da ya aikata. Misali, an ba shi mota ya wanke, ko yana ƙoƙarin wanke mota, ta dalilin wankin mota ne abin nan yana wanke ta, a goge-gogensa, a ɓalle-ɓallen a wannan goge-gogen sai je ya ɓalle wani wuri.
Mai tsada. To a nan gurin kaga ƙoƙari yake yayi daidai, haka ne? Farantawa yake so yayi, tsautsayi yasa yayi kuskure, to sai a bashi kuɗin aikinsa. Idan kuma mutum yana neman yayi daidai ɗin ya dace, to a shari'a shi kuma ana ninka masa ne. Duk wanda yana neman daidai ya dace yayi daidai ɗin, to ladansa biyu. Wanda kuma yana neman daidai, ƙoƙarin neman daidai ɗin sai kuskure, ashe ba daidai ɗin ya kama ba, to za a ba shi lada ɗaya. Wannan shine adalcin musulunci. Haka hadisi ya zo cikin Bukhari, man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wanda ya jihadi ya dace yana da lada guda biyu, wanda kuma yayi ijtihadi wajen ƙoƙarin yin daidai din sai yayi kuskure falahu ajrun wahid, yana da lada ɗaya. Wannan sai mu ɗauke shi a babi na siyasar rayuwa da kuma zamantakewa. Allah shine yake wa mutum hukuma in ya laifi, kuma shi yake ba da lada. Ya yadda a cikin neman aikata daidai ɗin nan ana iya yin kuskure, shi Allah. To shi yasa ma ya sunnanta a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yayi kuskure a wajen ƙoƙarin yin daidai a bashi lada guda, wanda kuma yayi daidai din a ninka masa. To kenan wanda ya zo yayi maka wani abu wajen ƙoƙarin faranta ma, ya faranta ma, to ninka masa sakamako. Wanda kuma a ƙoƙarin ya faranta ma din sai ya zo yayi kuskure, ko ba ka ba ne, to sai a bashi guda ɗaya. Ya je ya ɗauki kayanka zai wanke maka, ya je yana ƙoƙarin wankewa, ya zo yana guga, bayan ya yi wankin har zai zo ya guga rigarka mai tsada, a ƙoƙarin goge ta je damɓara mata wuta ya ƙone maka ita. Akwai ciwo ƙwarai da gaske. To kar a zo a ce sai an kai shi gurin ɗan sanda, a wannan ba daidai ba ne ba. Illa iyaka sai a ɗan bashi ladansa a ce shi kenan. Wancan kuma wataƙila baka san yana yi ba ma ya zo yana yi, yayi daidai ɗin, in ka zo kuma sai ka ninka masa lada. An gane wannan ko? To mu ɗauki wannan azabin wato fa'ida. To yanzu waɗannan mutanen kaga duk daidai suka nema, amma ɗaya yayi kuskure, ɗaya yayi daidai. Ko yanzu a tunanin kuwa yayi kuskure a cikin su? Eh? Ban ji ba. Wanda suka jinkirta ba su yi sallah ba sai da magariba rana, su ne suka yi kuskure? Saboda me? Eh. Waye ya ce ana yin ta? Ina zuwa, ina zuwa. Waye ya ce ana yin sallar la'asar ɗin kafin rana ta faɗi? Eh, shari'ar wace ce? Annabi ne ya faɗa ko? Yawwa. Ƙwarai da gaske. Ya gabata ko? To yau kuma sai ya ce kada a yadda a yi la'asar sai a Banu Ƙuraiza. A duk shi ya kawo, ya yi bayani inda salata gara al-mu'minin kitaban mawquta din. Eh, eh. Wannan fahimta ne ko shi annabin ya gaya musu haka? Yawwa, to yayi. Me zaka ce ba? Yana nufin su yi sauri. Wannan yana nufin su yi sauri. Nassi ne ko fahimta ne? Me nassi ya nuna? La yusalli anna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kada ɗayan ku, ko ba haka ba ne ba? Eh, kada ɗayan ku ya yadda yayi sallah la'asar sai a Bani Quraiza. Wannan yana buƙatar tawili? To waɗancan su sun bi doron nassi, suka ce su ba za su yi ba tunda annabi ne ya ce su yi. A yi sallah da wuri ɗin ba annabi ne ya ce a yi ba? To yau kuma ya ce a tafi Banu Quraiza a can za a yi sallah. Ka sani ko wahayi aka masa aka ce a can za a yi ta? Akwai saɓanin malamai akan wannan. Yanzu ku kun zaɓi ɓangare ɗaya. Ibn Hazm da ya zo ya ce Allah ya sani ni ma in ni ne a wannan lokacin, wallahi in ta kama a ɗebi kwanaki ba a yi la'asar ɗin nan ba, wallahi sai baran yi ta ba, wallahi sai na isa can wurin. In ji Ibn Hazm az-Zahiri kenan. Yace ni ina kan zahiri, yaushe zan bar zahiri in kama wani tawili? To yaya? Kaga musamman ma kuma.
Bai zargi wani ba a ciki, amma malamai suka ce dole akwai wanda ya daidai, akwai kuma wanda ya kuskure. To bari mu ji mai malam Imam Zahabi zai iya ce, ya ce wa qala Ibn Hazm wa haula'i humul musibun wa ulaika mukhti'una ma'jurun. Yace waɗanda suka yi sallah lokacin da rana ta faɗi ɗin nan sai da suka je Banu Qurayza, in ji waye? In ji Ibn Hazm, ya ce su ne suka yi daidai. Yace waɗancan ko kuskure suka yi wanda suka yi a hanya. Wa ya ce ku sallah a hanya? Bayan ya ce la yusalli yanda ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza, kada ɗayan ku ya dai la'asar sai a Bani Qurayza, ya ce sun yi kuskure. Yace wa alima Allah, Allah ya sani. Yace law kunna hunaka lam nusalli al-asr illa fi Bani Qurayza walau ba'da ayyamin. Yace Allah ya sani mu ma ni Ibn Hazm da ni da almajirai na da a ce muna wannan lokacin wallahi ba za mu yi la'asar din ba sai mun isa Bani Qurayza, in ko ta kama bara mu isa Bani Qurayza ba sai bayan kwanaki, to sai mun yi wannan kwanakin sannan mu yi sallar la'asar din. Zahiriya kenan. Ani yanzu za ku ji abin inda nake kai, amma dai ina so a ba da shi haƙƙi na ilimi, in wani ya faɗa dole a respect ɗinsa. Kawai mu zo mu ce waɗancan su suke daidai, alhali annabi bai gaya mana su waye suke kuskure ba, ko ba haka ba ne ba? Ya ce kada ka yadda ka sauke kayan nan sai a wuri kaza, sai ka je ka sauke a hanya, ka je kai faci, wa ya sa ka? Ka bar kayan akan motar da facin a kai, tun da an ce kakka yadda ka sauke. Ban sani ko kuna fahimta da. To haka Imam Ibn Hazm Allah ya masa rahama yake faɗa. To sai Imam Zahabi shi kuma yayi gyaran fuska wa maganar Ibn Hazm ɗin. Ga ra'ayin ku nan zai zo. Qultu amma Ibn Hazm fa innahu ma'zurun. Amma Ibn Hazm da ya ce bara a yi sallan nan ba sai an je Bani Quraiza ko da bayan kwanaki ne, to ku yi mai uzuri. Li'annahu min kibari zahiriyyati, saboda ai shi yana cikin manya manya, su ne yan zahiriya. Ka san me dan zahiriya yake wala? Shi dan zahiriya kullum yana kai ne a tafi akan doron nassi. Abinda aya ta faɗa ko hadisi ya faɗa a fili, to baya buƙatar kai kwana fa da shi ka ce a ba haka ake nufi ba kaza ne, shi bai da wannan. Allah ya faɗa wajen Allah jahannama lil kafirina hasira, mun sanya jahannama ta zamanto tabarma ce wa kafirai. Ibn Hazm ya ce to haramun ne sallah akan tabarma. Ƙwarai kuwa, tabarma dai mu ce shin faɗa ce sallah, a'a, abin da aka ce mun sanya jahannama ta zama tabarma ga kafirai, kai yanzu ka zo ka ɗauki tabarma kana sallah, sai dai a je a yi wata shimfiɗar ko wani abu. Eh, amma dai tabarma dai a'a, ka iya sa riga, ka iya sa leda, ka to kaga wannan akan zahiri. To wani lokacin zahirin gaskiya baya kaiwa, akwai matsala ma shi Allah a nan. To kaga mu yanzu a bayanin mu da ni da ku duka ba ɗaya cewa za mu yi, ai abin da Allah yake nufi jahannama ita ce kafirai za su ne, za su kwanta, za su zauna a cikinta. Ma'ana shimfiɗar ɗan jahannama, wato shimfiɗar kafirai ita ce jahannama, ba normal tabarma da muka sani ba. Sai ce a idan Allah ba ita yake nufi ba, zai me yasa bai kawo wa kalmar da yake nufi ba? To shi kullum shi yasa ya wahal da malamai, ya wahal da malamai. A zo a yi ta kawowa maganganu ya ce a ni dai ina kan nasi, ga abin da yake a larabci, ga abin da annabi ya yi bayani, maganan mu kauce wa nasi mu dawo kan wani abu daban ba a taɓa ta taso ba. To amma dai malamai sun mayar masa da raddi, mu ma dai a nan kan ba ma tare da shi. Akwai misalan abubuwa da yawa na ba ni sunan shi na Ibn Hazm na zahiriya. Yanzu misali inda da ƙara mana haske, Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa a cikin hadisi cewa man nasiya fa akala aw shariba huwa sa'im falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Wanda ya manta yana yin azumi ko na farilla ko na nafila, ya manta Yana azumi sai ya ci abinci ko ya sha ruwa. Annabi ya ce ya cika azuminsa. Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi. A wata riwayar babu kafara, babu ramuwa a kan shi. Imam Malik da ya zo ya ce jama'a, wannan hadisin fa kar ku fahimce shi a haƙiƙaninsa haka. Duk wanda yana azumi ya ci abinci ko ya sha ruwa, to sai ya rama ɗaya inda kuskure ne, inda gangan ne kuma kafara. In ji wa? In ji Imam Malik. Ya ce barin wannan hadisin mutane a haka, mutum kurin zai je ya ci abinci ya zo ya ce ai manta ne ai. Mutum ya je ya sha ruwa ya ce ai na manta ne ai. Ya ce to sai an rama saddan lizzari'a, don toshe kafa kar a ba wa mutane wannan damar sakaci kawai su zo su ci cin abinci suna shan ruwa su ce manta suke. In ji wa? In ji Imam Malik. Ibn Hazm ya ce a ina, ce ina ina, ai tun da annabi ya buɗe baki ya ce in ka manta ka ci ko ka sha da mantuwa, in dai mantuwa mutum ya yi, to wallahi lafiya lau, Allah ne kurin ice da shi ya sha da shi, kuma azumin sai na nan cikakke kamar wanda bai sha ruwan ba. Maganar ramuwa bai ce wa ya ce ka rama? Ya ce in ka ce a rama, yana rage malikiya, in kun ce a rama, wa ya ce a rama? Addini ai shari'a ne, ai annabi ne ko Allah yake cewa ai ko da kace in mutum ya ainihin wato sha azumi, ya kuskure ya sha da azumi ko ya ci da azumi sai ya rama ɗaya. A wani nassin wa ya ce a rama? A ina? Babu inda aka ce a rama. A'a, ai za a buɗe ƙofa mutane za su zo su yi ta. Ya ce a'a, ai ku ba ku ne za ku shar'anta ba. Allahn da ya san mutane ya turo annabin da ya san mutane, shi ya zo ya ce in dai ka manta ka ci ka sha ka ci gaba da azuminka, Allah ne ya ciyar da kai. Yaya Allah ya ciyar da mutum, Allah ya shayar da mutum, kuma a zo a ce rama? So a mazhaban Ibn Hazm, ka ɗauki azuminka, Allah ya taimake ka, dan shi taimakon Allah ne a wajensa wannan. Allah ya taimake ka, ka manta aka je aka zuba maka abinci girki, ka ɗiba bil haƙƙi da gaskiya, ka sha ruwa ka ƙoshi har da lemo ma ka ƙara, kana yin miƙa ka subhanallah, shi fa azumi nake. A wurin Ibn Hazm Allah ne ya taimake ka, ya ciyar da kai sadaka, kurin ka ci gaba da azumin ka. Amma a malikiya, a duk littafin malikiya cewa suke yi sai ya rama da. To kaga a nan zahiriyar tana da daɗi ko ba ka ba ne ba? To haka suke ta rikici da malamai, kuma wallahi malam galiban sai dai a gama rikici da shi, a yi a gama, a tafi a bashi a haka. Magana kwana-kwana shi bai yarda da ita ba, ko wani fasara ce kaza ake nufi, ce a ga nasi. Ya ce to ko ni ne in Allah ya kaddara da a ce ina nan ko bayan kwanaki ne, la'asar ɗin ba zan yi ta ba sai na je Banu Qurayza. Shi kuma haka yake. Ibn Hazm az-Zahiri ke. Amma ilimi yawa ne da shi. Malamai suna ba da labari duk ilimin nan nasa, karatu a wurinsa, ilimi. An ce asalin karatunsa wai wata ran ne ya zo masallaci bayan la'asar, yana zuwa kawai sai ya zauna bayan la'asar. Sai wani cikin masallata irin masu ɗan zikirin sai ce mala ya za ka zo masallaci ka zauna ba kai raka'a biyu gaisuwan masallaci ba? Sai ce to, sai ya tashi ya ce to ai na ga bayan la'asar. Ya ce ai annabi ya ce in za ka zauna a masallaci dole ba a zama a masallaci sai an yi mai, sai an gaida masallaci, alƙawari ne ba a zama haka kawai mutum shigo masallaci ya zauna. Ya ce to, ya tashi Allahu akbar ya kabbara ya zauna. Washe gari ya sake dawowa bayan la'asar, ya ɗaga hannu zai kabbara, sai wani a gefe ce wala ya za ka zo kana sallar bayan la'asar ba, baka ji annabi ya ce ba a sallar bayan la'asar ba? Ya ce to shi ma hadisi ne? Ce ƙwarai ko da gaske. Ya ce to in Allah ya sa da zan yi karatun da sai na gagari mutane. Shi ne ya shiga makaranta ya ci gaba da karatu da neman ilimi da ciwon wannan abu. Jiya ya zo an ce mai kaza, yau ya zo an ce masa kaza.
Wato shi jahili ne, bai da karatu kenan ko? Kai wancan mai ɗan jan carbin ka kace masa ya za ka zauna, ya tashi bai yi musu ba saboda an bashi hadisi ya kabbara. Washe gari ya dawo kuma wani ya ce kai ya za ka zo kana wannan kana sallah bayan la'asar? Ai annabi ya hana nafila bayan asubahi, ya hana bayan la'asar. Yace to shine kama karatu. To in an zo magana ta ilimi a ja a ja a ja, ƙarfin hujja ne da shi sosai. Amma gaskiya maganganunsa ƙananan ɗalibai haka wanda ba su yi zurfin karatu ba, ba a so su rinka karanta, don mutum rikici zai rinka yi da mutane. Kuma malamai suna faɗa galiban yawan karanta littattafan Ibn Hazm yakan sa mutum ya rena malamai wasu. Eh ai ƙwarai, ai in ya zo magana malam raga-raga yake mata, ba ruwansa, ya ce kowaye ma ya faɗi magana an ba za a bi ba, kaza za a yi, shi haka yake faɗa. Amma duk da haka idan an zo maganar Imamu Tirmidhi, wata an masa maganar Imamu Tirmidhi sai ce waye Tirmidhi? Rajul mashhur, bai san Tirmidhi ba. Yanzu ni da kai gashi kaga na san Tirmidhi ko ka san littafin Tirmidhi, amma Ibn Hazm a kundin ilimin sa ya gama bai san Imamu Tirmidhi ba. Kaji ilimi. To wannan shine malamai suka ce ba a alfahari da yawan ilimi. Ai ni na yi karatu, ai mu mun san kaza. Duk inda kake jin ka bunƙasa da ilimi, wallahi sai ɗanka ya kawo maka wata matsala guda ɗaya da duk shekarunka baka taɓa zuwa karanta ta ba. Ba a yi kurun Allahu alam. Amma mutum ya daki ƙirji ya ce ni ne, a babin ilimi ba a cewa ni ne. Ba nan muka karanta da ku ba Annabi Musa, annabin Allah, wani cikin banu Isra'ila ya ɗaga hannu ya ce ina da tambaya. Annabi Musa ya ce yi tambayar ka. Ya ce man alamun nas, wa ya fi kowa ilimi? Annabi Musa ya shiru, ya ga dai gaba ɗaya a lokacin nan shine uga kwata-kwata, shine annabin wannan zamanin, in wahayin ne na ilimin shi ake tura. Sai ya ce ana, ya ce ni ne, bai ce Allahu a'lam ba. Shi Annabi Musa, hadisin Bukhari. Sai Allah ya ce bala, akwai wanda ya fi ka ilimi, akwai wani bawan mu sunan su Khadir, yana nan a Majma'il Bahrain, ka je ka neme shi zaka samu ilimi da baka sani ba. Yace yanzu a bayan ƙasar nan akwai wani wanda ya fi ni ilimi? Annabi Musa ya ce to bari in tafi neman karatu. A lokacin da ya ɗauki yaron sa Yusha'u suka kama hanya suka tafi. Shine Allah ya kawo kissan labarin su a cikin Suratul Kahfi. Yayi ta bi, yayi ta bi, yayi ta bi, yayi ta bi, sai da ya tarar da mutumin nan yana nan a tsibiri a tsakanin koguna ruwa, ya lulluɓa cikin burgo, talaka miskini bai da komai. Sai ya fara gaya masa, ya ce to kai ya kai Musa, ina kan wani ilimin da Allah ne ya sanar da ni baka san shi ba, kuma kai ma kana kan wani ilimin da Allah ne ya sanar da kai ban san shi ba. Ka zo mu je kai karatu, amma na kafa ma sharadi, duk abin da ka ga ina yi ba tambaya, sai na gama jawabi, na gama aikata abin da zan aikata, zan fasa maka baki. Malam Annabi Musa iya da ya miƙa wuya, annabin Allah. Amma sai wani jahili nan dan bid'a wai ya zo yana cewa wai ko Ibn Taymiyyah ne ya zo ne sai ya kure shi. Jahilai suna mai kabara, Allahu akbar, ana ganin wai shi mai ilimi, wai Ibn Taymiyyah. Malaman garinsa almajirai waye waye ya sun gagare sun zama masa karfan kafa. Mutumin da Qur'ani bai iya karanta shi ba, Qur'ani da yarinya budurwa tana haddace shi izu 60 kankan a kwakwalwarta, bata wuce shekara 20 ba. Ya shekara kaza yana karantarwa, an yada duniya shi mai ilimi ne, bai iya karanta shi ba, amma zai iya buɗe baki ya zagi Ibn Taymiyyah, ya zagi Ibn Qayyim, ya zagi Muhammad bin Abdul Wahhab, wai jahilai ne marasa ilimi, kuma ya ce ba wanda ya kai shi ilimi. Duk ƙasar nan ba wanda yake tafsiri ne in ba shi ba. Su in sun ga dama za su yi tafsirin nan, to a Fatiha kaɗai sai sun yi shekaru. Da wannan tafsiri ai ba a da buƙatar sa, inda a Fatiha kaɗai ka ɗebi shekaru, to mutane suke buƙata a koya musu Qur'ani su gane, kaga ai ba hankali a ciki. To shi yasa ɗaliban ilimi a rinka taka tsantsan. Yawa dan mutum ya je ya ɗan yi ɗan karatunsa, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Magana ka rinka kumbura kai da kanka, kanka yana tara maka iska, wallahi ka je ka rinka kiyamul layli salati annabi. Wallahi wallahi akwai wanda suna da jarabtuwa da wannan fitinar, mutum sai rinka har kawai kaga mutum shi kaɗai yana kumbura, shi kaɗai kawai yana jin shi fa kosashe ne.
Kuma Qur'ani ne ya je haddace izo 60. Amma shi yana jin cewa shi in ya zo ya ga mutane kawai gani yake kowa banza ne, shi shine mutum. Ba daidai ba ne wallahi. Kuskure ne. Kun gane wannan? Sai. To shine Imam abin nan, Imam Zahabi, a Imam Ibn Kathir kai a nan ya ce to ayi wa Ibn Hazm uzuri. Yace wala yumkinuhu al-udul an hadha an-nas, bai isa ba, ba zai iya yiwa ya kauce wannan nasin ba. Walakin sai dai yanda jawabin yake, ka duba jawabin malamai malam da girmamawa, bai bata shi ba, bai soke shi ba, bai ce wani abu ba. Sai ce tunda ya ginu akan aqida shi zahirin nasi zai yi, to ba zai iya kaucewa ba. Dan in ko ya kauce wa nasin nan za a iya kama shi a ce a to shi ba dan zahiriya ba ne ba, ya aka yi kauce wa nasin ya zo yayi kaza. Yace walakin fi tarjih ada hadaini fi ilaini ala al-athar nazar, rinjayar da ɗaya daga cikin ayyukan nan akan wani akwai ta cewa ba mutum kai tsaye ya buɗe baki kamar yadda kai ya kai tsaye ya buɗe baki ce wane kai tsaye, akwai da 'yan dabaru da za ka yi, wane shine daidai, wane ya kuskure, ya ce to akwai ta cewa. Wa zalika annahu sallallahu alaihi wasallama lam yu'annif ahadan min al-fariqayn, saboda ai annabi bai zargi ɗaya daga cikin su ba. Tun da ku annabi ya shiru bai soki ɗaya a cikin su ba, da wanda ya sallah a hanya da wanda ya yi bayan rana ta faɗi, annabi bai ce komai akan su ba. Faman yaqulu bi taswibi kulli mujtahid, duk wanda kulli mujtahid, duk wanda yake faɗan cewa duk wanda ya ijtihadi yayi daidai, taswib sawab ne. Fa kullum minhuma musib, duk wanda yake da ra'ayin cewa duk mujtahidi wanda ya ƙoƙarin neman daidai yayi daidai, ya aikata ko da kuskure ya daidai, to shikenan kaga wannan kowannen su yana kan daidai. Wala tarjiha, ba a fifita wani akan wani. Ma'ana akwai waɗanda suke ganin in dai mutum yana kan hanyar neman daidai ne ya aikata kuskure, to shi ma kuskuren daidai ne. Wa man yaqulu bi anna al-musiba wahidun wa huwa al-haqqu alladhi la shakka fihi wala mirya, wanda kuma yake cewa a'a a cikin abubuwan nan guda biyu dole wanda ya daidai din ƙwaya ɗaya ne, kuma shine gaskiyar da babu mirya ba shakka a ciki. Lidala'ila min alkitabi was sunnati kaseera, ra'ayinka kenan, saboda kai ka dogara da wasu dalilai daga alkitabu was sunna, ko ba haka ba ne ba. Fala budda ala qawlihi min anna ahad alfariqayn lahu ajran, kenan dole ne a cikin maganarka ka yadda kenan ɗaya daga cikin su yana da lada guda biyu bi isabatil haqqi, saboda ya dace da daidai. Kai a ra'ayinka ai Allah ya faɗa inna salata kana mu'minin al mu'minina al mu'minina kitaban mawquta, sannan annabi ya faɗi lokutan sallah, an yi maganar sallar la'asar da muhimmancinta, ka kana dalilai alkitabu was sunna ko jayyid. To kenan yanzu dole ka yadda wanda ya daidai din yana lada biyu, walil fariqil akhar ajr. To amma duk da haka kuma ka yadda cewa ɗaya ɓangaren yana da lada, ba wai kawai ka ce yayi kuskure bai da lada ba. Ko da annabi bai fito ya faɗa ƙarara ba, amma ya faɗa a wani hadisin wanda wajen neman daidai ya kuskure to yana lada ɗaya. Fa naqulu, Imam Ibn Kasir ya ce sai mu yanzu za mu ga muku billahi tawfiq, Allah shine mai datarwa. Alladhina sallu al-asr fi waqtiha hazu qasba as-sabqi, waɗanda suka yi sallar la'asar akan lokacinta, hazu qasba as-sabqi, to su ne wannan suka ribata, suka yi su ne na gaba gaba, ma'ana su suka yi daidai, su ne za a sa a gaba. Yace li'annahum imtasalu amrahu sallallahu alaihi wasallam fil mubadarati ila al-jihad. Na farko dai sun misalta umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam na yin gaggawa a tafi ai jihadi, ba su yi sallah a Madina ba, sun yi gaggawar tafiya, kaga ba su yi jinkiri ba, ba su yi taurin kai ba, a mu la'asar ta yi gaskiya sai mun tsaya mun yi la'asar ko maganan a'a ina. Yace suka fita din suka tafi a hanya suka yi sallar, kaga sun bi umarnin a yi maza a fita din. Sannan wa fi'lan salati fi waqtiha, kuma sun dace da me aikata sallah kan lokacin da, kaga abu biyu suka yi, umarnin da aka ce ai maza maza a fita sun fita, sannan kuma sun yi sallar la'asar akan lokacinta. Wala siyama salatul asr, musamman ma lokacin sallar la'asar, sallah mai tsada, sallar la'asar sallah mai muhimmanci, sallah mai daraja, ba wai dan sauran sallolin ba su da muhimmanci ba, amma dai allati akkada Allah subhanahu wataala al-muhafazata alaiha fi kitabihi, ita ce sallar da Allah ya ƙarfafa a cikin littafinsa ya ce a kiyaye ta. Ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, was salatil wusta, Kuma ku kiyaye sallar tsakiya. Wa hiya al-asr. Annabi da kansa ya fassara ya ce salatul asr ita ce sallar tsakiya. Allah ya ce kai ku kula da salloli, amma musamman sallar asar ku kula da ita. Amma wani ne ya ce da kai, kai ka kula da dabbobin nan, musamman wancan uwar garken ka mai da hankali a kanta, kar wani abu ya taɓa ta. Kaga akwai wani emphasis da ƙarfafawa a kanta. To haka Allah ya ce jama'a a lura da salloli guda biyar, amma a mai da hankali akan sallar la'asar, a kuma mai da hankali akan ta. Shi yasa aka ce ai duk wanda yake sakaci da ita baya yin ta akan lokaci, baya ta kan jam'i, Allah zai haramta masa ganin shi ranar tashi alkiyama. Ko ya shiga aljanna bai zai ga Allah ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Insha Allah ya ce wannan shine al-maqtu'u bihi insha Allah min bid'ati ashara qawlan. Zance zance wajen guda 10 duk sun tafi akan fassarar wannan aya ana nufin sallar la'asar ne. To waɗannan mutane ai sun yi ƙoƙari tunda suka yi sallah akan lokaci, ba su bari ba. Wallace ja'at sunna bil muhafazati alaiha, wanda kuma sunna ce ta zo akan a kula da ita. Annabi ya jaddada ya faɗa sallar la'asar, sallar la'asar, sallar la'asar, a kula da ita, a kula da ita. To waɗannan mutane da suke sallah akan lokacin nan kaga sun kula da ita. Ga bin umarnin jihadi a tafi da wuri, ga kuma bin umarnin yin sallar la'asar akan lokaci. Imam Ibn Kasir ya ce to waɗannan su ne a gaba. To zai yi bayanin sauran kuma insha Allah ta'ala, amma lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah madaukakin sarki muke roƙo shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.